Wani sirri ya bayyana akan dalilin zaman 'yan ta'adda a arewacin Najeriya. Me yasa gwamnan Sokoto yake ƙara yin baƙin jini a gurin mutane? Tabbas magana haka take cewa kowane ɗan siyasa a duniya yana da baƙin jini kuma yana da farin jini. Wato dai duk yawan kirkin ɗan siyasa dole a gurin wasu sai ya zama mai baƙin jini. Sannan duk rashin mutuncinsa da zaluncinsa a gurin wasu sai ya zama mai farin jini. Sai dai amma idan ɗan siyasa ko kuma shugaba azzalumi ne, to maƙiyansa suna rinjayar masoyansa. Idan kuma mai adalci ne, to masoyansa na rinjayar maƙiyansa. Sannan kuma a gefe guda ta sake bayyana ta fito fili cewa talakan Najeriya a halin yanzu ba shi da wani makami na zahiriya wanda ke ji da shi kamar kafafen sadarwa na zamani, wanda su kansu yanzu 'yan siyasar Najeriya, musamman azzalumai daga cikinsu, ba abin da suke tsoro a gurin talaka kamar kafafen sadarwa na zamani irin su TikTok, Facebook, Instagram da dai sauransu. Akwai gwamnoni guda ɗaya har guda 36 a Najeriya, amma dukkan gwamnonin, musamman na ɓangaren arewacin Najeriya, babu wanda a yanzu ake yawan maganarsa kamar gwamnan Sokoto. Kuma duk wannan ya faru ne bayan hatsaniyar da ta faru tsakanin gwamnatin Sokoton da wata baiwar Allah, wato Hamdiyya Sidi Sharif. Bayan rigimar Hamdiyya da gwamnatin Sokoto, jama'a da dama sun ƙara jin tsana da ƙyamar gwamnan jihar, wato Ahmad Ali, wanda hakan ya sa wasu da dama suka fito suka yi ta aika masa tofin alatsi ne, kuma har yanzu ba a daina aika masa tofin ba. Bari ku ji wannan zazzafar maganar.
Wato matuƙar ɗan Najeriya ne kai, ba ka buƙatar ka zama ɗan jihar Sokoto kafin ka yi magana akan mulkin kama karya da suke fuskanta a yanzu. Kafin ka yi magana akan irin zaluncin da azzalumar gwamnatin take gasa musu ƙaya a hannu. Wani bawan Allah ya yi magana shekaran jiya, nake kallon bidiyonsa, ya ce ya kamata a binciki lafiyar ƙwaƙwalwar gwamnan jihar Sokoto, saboda abin da yake yi ya fita daga lafiyayyen hankali.
Wannan shine gwamnan jihar Sokoto. Akwai buƙatar masana sanin lafiyar ƙwaƙwalwa su zauna da shi domin a diba lafiyar ƙwaƙwalwarsa.
Ya fita daga lafiyayyen tunani na ɗan adam. Bari in ɗauko muku abubuwa guda uku. Na farko, ka duba irin kuɗaɗe da baya jin kunya baya tsoron Allah yake furtawa: mun cire biliyan 20 mun gyara borehole, mun cire biliyan kaza mun yi kaza, mun cire biliyan kaza mun yi kaza. Kai ka san lafiyayyen hankali tunani ba zai ba. Ai ba shi kaɗai ne gwamna a Najeriya ba, muna da gwamnoni 30 da wani abu a Najeriya. Wa kaji yana irin wannan haukar da shashancin da yake yi? Shi kaɗai ne. Kuma wannan yana da alaƙa da rashin iliminsa. Wallahi ni har kunya nake ji yadda 'yan Sakkwata suke iya nuna shi a matsayin gwamnansu. Gaba ɗayansa tozarci ne ga al'ummar jihar Sokoto, tozarci ne ga jam'iyyar da ta tsaye da shi, tozarci ne ga iyayen gidan da suka kawo shi ma, tozarci ne shi ga baki ɗaya ga arewa, tozarci ne ga Najeriya a nuna shi a matsayin ɗaya daga cikin gwamnonin da ake da su a arewa ko a Najeriya. Mutumin da ba zai iya tsaya maka na minti ɗaya yi addressing ɗin mutane sai ka yi masa dariya. Shi yake magana amma kake jin kunya. Wallahi in ina ganin sa yana magana a bidiyo, na rantse da Allah ina daga inda nake, amma wallahi kunya nake ji. Saboda wasu za su dinga ɗauka suna fassara mu, mu 'yan arewa daman jahilai ne mu, ba mu da ilimi, kaza kaza kaza. A whole governor na jiha ba zai iya maka turanci na sakan 10 ba, babu ilimi. Waye ya kawo shi ma? Yanzu ka ɗauko case ɗin Hamdiya ɗin nan, saboda ta buga misali cewa da 'ya'yansa ne ake musu kaza ɗin nan, da matarsa ce wani ƙato ya zo ya kwanta da ita zai ji daɗi. Wannan ya masa ba saboda an alakanta wasu da matarsa. Wace ce mata? Kai ɗin kai kanka ma waye ne kai? Ɗan talaka ne kai, ba ɗan kowa ba ne ba kai. Mulki ne Allah ke bayarwa ga wanda ya so, ya fusge ga wanda ya so, Allah ya kaddara ka zama. To ya ɗan talaka irin ka kawai dan Allah ya baka wata dama ka fito kana waye? Su waye yayan naka? Su waye matar taka? Waye yar waye ita? Kai dan waye? Dan talaka ne kai irin waɗannan mutanen wanda Allah ya ba wata dama daga irin damarmakin da Allah yake ba wa bayinsa. Amma har kana jin cewa matarka ko 'ya'yanka sun wuce a kwatance da su, su waye su?
Kai da kanka ma waye kai? Nan kwanakin baya wani bawan Allah kawai wai yayi posting ɗin matar gwamnan, wai tana liƙa kuɗi, wai an fitar da bidiyon matar tana liƙa kuɗi, ya sa an kama shi. So wannan wani irin kama karya ne? Wannan wani irin hauka ne? Wani irin shirme ne? Wani irin zalunci ne wannan? So ya kamata hukumomi da lauyoyi da muke da su a Najeriya da dukkanin waɗanda za su iya tsayawa wajen saita wannan mutumin hanya, wajen saita shi akan layi, saboda abin nasa ya fara zama hauka wallahi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma akwai wata zazzafar tambaya da take buƙatar amsa, wanda duk wani ɗan Najeriya, namiji da mace, yaro da babba, kowa yana buƙatar ya ji wannan amsa. Tambayar kuma ita ce, me yasa duk wani ta'addanci idan ya tashi faruwa ba a taɓa jin sa a ɓangaren kudancin ƙasar sai dai kullum ɓangaren arewa? Kowa dai ya san cewa kudu wani ɓangare ne na Najeriya, haka ma arewa. Idan kana maganar Najeriya, to baka isa ka cire kudu ba ko kuma ka cire arewa. Dole ne ka haɗa su domin su ne suka haɗu suka zama Najeriya. To amma me yasa duk wani tashin hankali da ta'addanci da satar mutane da garkuwa da mutane da kashe mutane ba gaira ba dalili duka ba a jin su a ɓangaren kudu sai dai ɓangaren arewa? Me yasa? Kamar dai yadda kowa ya sani, a yanzu haka akwai sabuwar ƙungiyar ta'addanci a Najeriya a ɓangaren arewa. Duk da cewa ba sabuwa ba ce, sake dawowa ta yi, wato ƙungiyar Lakurawa, wadda ta ɓullo ta addabi al'ummar jihar Sokoto da kuma jihar Kebbi, wanda tun kafin su, wato tun kafin Lakurawa, an yi 'yan ta'adda ƙungiya-ƙungiya a arewacin Najeriya. Wasu suna fitowa ne daga ɓangaren wasu ƙasashen su kuma kafa sansaninsu a ɓangaren arewacin Najeriya. Wasu kuma 'yan ta'addan ba baƙi ba ne daga wasu ƙasashen, 'yan Najeriya ne. An yi fitattu kuma shahararrun ƙungiyoyin 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, amma kaɗan daga cikinsu, wato daga cikin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da suka faru a baya, akwai ƙungiyar 'yan Tatsine wadda shugabanta shine Muhammad Marwa Mai Tatsine. Sai ƙungiya ta biyu, wato ƙungiyar Boko Haram, wadda shugabanta shine Muhammad Yusuf, wadda daga baya Shekau ya ci gaba da jagorantar ta har daga ƙarshe shi ma aka kashe shi. Sai ƙungiya ta uku wadda ita ma ta kafu ne a arewacin Najeriya, wato ƙungiyar ISWAP, wadda Abu Mus'ab Albarnawi yake jagoranta, wanda shi wannan Abu Mus'ab ɗin ɗa ne a gurin Muhammad Yusuf, shugaban ƙungiyar Boko Haram, wato dai uba da ɗa duka sun jagoranci ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Sai ƙungiyar Ansar, ita ma ta shahara a Najeriya, kuma an kafa ta ne a ɓangaren arewacin Najeriya, wadda mutum biyu suke jagorantar ta. Na farko shine Abubakar Kambar, wanda ake cewa Abu Yasir, sai kuma Khalid Barnawi, wanda ake cewa Abu Ansari. Sai kuma a ƙarshe ƙungiyar 'yan ta'addan da ake magana a kanta yanzu, wato ƙungiyar Lakurawa. Ita wannan ƙungiya ta Lakurawa har yanzu ba a san wane ne shugabanta ba ko kuma jagoranta. Shafin BBC Hausa ya tuntuɓi Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security and Intelligence Limited, mai nazari kan harkokin tsaro a Arewa ta Yamma da yankin Sahel, cewa me yasa duk wani ta'addanci da rashin tsaro ba a jin shi a kudu sai dai ɓangaren arewa. Dr. Kabiru Adamu da zai ba da wannan amsa cewa me yasa 'yan ta'adda suka fi sakewa kuma suka fi tasiri a ɓangaren arewacin Najeriya, sai ya ce, akwai ɗumamar yanayi da gusowar hamada da kafewar tafkin Chadi da sauran tekuna da ke yankin arewacin ƙasar, ga kuma yawaitar dazuzzuka da tsaunuka waɗanda babu ikon gwamnati a wuraren, wanda hakan ya sa 'yan bindiga ke iya samun damar kafa sansani a wuraren, in ji shi. To wai amma babbar tambayar a yanzu shine, anya kuwa Najeriya za ta gyaru? Idan kuma za ta gyaru, shin anya kuna ganin an ɗauko hanyar gyaruwar? Ya kamata kowa da kowa ya ji amsar waɗannan tambayoyin daga bakin Barista Bulama Bukarti da kuma Barista Abba Hikima.
Wato barista, abu ɗaya da zan ce zan gama da shi shine kamar kai nima ban fidda ƙauna ba da rahamar Ubangiji. Kuma in muka faɗi wannan shine ba mu fidda ƙauna cewa Najeriya za ta gyaru ba, ko kuma za a iya gyara Najeriya ba, shi ya sa muke wannan hankoran. Barista, da kake cewa idan muka yanke ƙauna za mu rufe fashin baki mu, wato kowa ya tafi ya harkarsa, yanzu kai in kana da tabbacin Najeriya ba ta gyaruwa, me zai zaunar da kai a ƙasar?
Wallahi babu, wallahi babu.
Baba.
Haka yake.
Ko barista, gaskiyarka cewa dama ai al'umma da yawa, wato mutane da yawa ba na kirki ba ne, shugabanci ake nema na gari, sai kaga abubuwa sun shiga layi.
Haka ne.
In ka duba barista, kamar yadda ka bada misalin annabawa, ai annabawan za a ga ɗaɗɗaya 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 Allah yake turowa, sai Annabi Musa da Haruna, sai wani guri da aka tura annabi guda uku, su ne kaɗai exceptions guda biyu, ɗaya an tura guda uku, ɗaya guda biyu. In ban da su duka sauran annabawa ɗaɗɗaya ɗaya aka tura, kuma su ne suka kawo al'ummar su, suka musu tarbiyya, suka kuma jagorance su, suka kawo gyara a al'ummar. Abin da wannan Alkur'ani yake karantar da mu da wannan shine cewa mu ma a Najeriya in aka samu tsayayye zakakuri wanda ya dogara ga Allah, ya yi don Allah, to Allah zai iya bashi nasara akan azzaluman shugabannin nan, kuma zai iya jagorantar al'ummar mu, al'ummar mu za ta samu gyara insha Allah.
Insha Allah.